Kuma suka yi amfani da wannan dama, al'umman gari na kuka, ka zuga naƙasasshe ka ce fita ya nuna goyon baya. Kaga tunaninsu shine idan waɗannan fusatattun mutane sun fita sun ci karo da waɗannan nakasassun nan, za su daddake su, za a jejjefe su, da su za a ɗan yi ƙaramin yamutsi, sai a fake da wannan a ce ai sakaci ne na gwamnatin jiha. Bayan kuma in ka saurari bayanan da shi ɗan maji ya yi, wa nakasassu ya taimake su ne, saboda mutane da yawa sun fusata ai. Yau ya masu lafiya masu fita su nema, masu daman su fita suna kuka, ko ku fita ku ce kuna murna, shine dan haska musu. Yau ina gaya maka, idan Tinubu ya ce zai yi faɗa da Fintiri, kamar yadda nake ganin sakataren tsare-tsare yake cewa ba lallai Fintiri ya gama ba, don misalin su Baba Mai Mangoro bai gama ba, ina mai tabbatar maka da ba lallai shi Jagaban ya gama ba. To, Zayyad, da farko dai zan soma da miƙa godiya ga Allah da ya bani dama nan kasance a wannan shiri naka na Hanjin Jimina, wanda makasudin shigowa na wannan shiri, Zayyad, shine in yaba ma al'ummarmu na jihar Adamawa yadda muka tura ma shugabancin jam'iyyar APC aniyarsu.
Kamar me kake nufi da haka?
Domin sun yi yunƙuri su ga cewa sun kawo mana tashin tashina a wannan jiha tamu ta Adamawa, wanda da yake Allah ya sa mu mutane ne masu ilimi da hangen nesa, wanda muka tura musu aniyansu ba tare da sun kai mu sun baro ba, mun yi husuma tsakaninmu ba.
Wasu za su yi mamakin me yasa ka ce su jam'iyyar APC suna ƙoƙarin sa mutane husuma. Kamar menene abu ɗaya da za a cewa sun yi wannan zanga-zanga?
Abun da yake faruwa shine kowa ya sani cewa gwamnatinsu ta jam'iyyar APC ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu ya kasa, wanda ya jefa al'ummar ƙasar nan cikin mawuyacin hali, wanda tun da aka dawo gwamnatin demokuraɗiyya mutane ba su taɓa ɗanɗana kuɗarsu, sun sha azaba, sun wahala, sun fita hayyacinsu ba irin wannan gwamnati na shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wanda al'ummar ƙasa suka yi amfani da tsari na zanga-zanga na wajen su nuna masa cewa ba su gamsu da tsarin ludayinsa ba, wanda ba su gamsu da yadda yake gudanar da shugabancinsa ba, ya jefa ƙasa cikin wahala, cikin masifa, cikin tashin hankali, wanda an saka ranar 1 ga watan Agus a matsayin rana ne da dukkanin al'umma da ba su gamsu da tsarin da gwamnati take tafiya a kai ba su fita su nuna fushinsu, wanda su kuma shugabancin jam'iyyar APC sai suka yi amfani da wannan dama wajen ganin cewa sun kawo mana tada zaune tsaye a jihar Adamawa ta hanyar shirya wasu tsirarun mutane suka yi bana don su saje cikin al'umman da suka saka ranar da za su fita su nuna fushinsu. Ina aka taɓa fita ranar nuna fushi da ranar nuna goyon baya rana ɗaya? Ka san dole idan aka haɗu ba za a ji daɗi ba.
Amma ba ganin ƙasa, dokar ƙasa ta ba wa kowane ɗan ƙasa dama ya yi abin da ya zama huruminsa ne?
Ai bai kamata ka shigo da wannan ba. Waɗannan mutane fa sun saka rana ne nasu da za su nuna fushinsu. Su ma idan suna da buƙata, ai sun saka ranar da za su nuna farin cikinsu, su kuma su yi nasu daban a wannan rana. Amma suka saka wannan rana saboda a yi taho mu gama.
Amma
Ta yadda ina kai ka
sun yi na magana nuna fushi ko kuma farin ciki, bayan kaga a cikin hirarraki da aka yi da waɗannan shugabannin matasa na ƙungiyoyi, sun yaba wa gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu, kana suka nuna kokensu akan game da matsalolin da ƙasa Najeriya suke fama da shi. Menene za a iya cewa sun yi na yabo a wannan ɓangaren?
Ai maganan da muke yi da kai a nan shine goyon baya da suka nuna ga President Bola Ahmed Tinubu a wannan rana. Ai demokradiyya muke, daidai wani karkataccen wani. Ai duk yadda Tinubu ya kai ga tafiya, akwai kurakurai a gwamnatinsa, a gun wasu daidai ne, ka fahimta? Amma bai kamata ku yi amfani da wannan rana da al'umma suka ware za su nuna fushinsu ku fita ba, ka fahimta ko? Wannan ba daidai ba ne. So shi yasa muke yaba ma jami'an tsaronmu, domin ka san Rigima ya kacame tsakanin shugabancin jam'iyya da ɓangaren gwamnatin jiha, wanda an nuna ma juna yatsa tun kan zaɓen ƙananan hukumomi, wanda su kuma a tunaninsu shine idan suka yi wani abu da zai kaya mutsi a nan jihar Adamawa, to za a ɗauki blame ɗin ne a ɗaura ma shi mai girma gwamna.
Wannan za a iya cewa ana kuma hangar ko kuma zargi ne ma kuka yi akan cewa su suna ƙoƙarin hatta da husuma.
Ai abun da suka yi kenan, shi yasa ma kaga suka yi amfani da nakasassu, suka sako nakasassu a gaba masu buƙata na musamman, suka ce su fita su ma su ɗaga kwali su nuna goyon bayan su ga yadda shugaban ƙasa yake tafiya, tsarin shugaban ƙasa yake tafiya. Kaga wannan suna ƙoƙari ne su shafa masu nakasassu kashin kaza, ta yadda Allah ma da kansa ya yi bayanin muhimmancin mutane da za a ji tausayinsu, a tausaya musu, a kula da su, wanda daga 'yan uwa, dangi, abokan arziki na ƙasassu na ciki, wanda Allah da kansu ya ambace su a cikin littattafansa. So kaga su kuma suka yi amfani da wannan dama, al'umman gari na kuka, ka zuga na ƙasashe ka ce fita ya nuna goyon baya. Kaga tunaninsu shine idan waɗannan fusatattun mutane sun fita sun ci karo da waɗannan nakasassun nan, za su daddake su, za a jejjefe su, da su za a ɗan yi ƙaramin yamutsi, sai a fake da wannan a ce ai sakaci ne na gwamnatin jiha, bayan su ya su ne. Wanda idan ka auna ka gani, gwamnatin Tinubu nan ta kowane ɓangare ta yi failing, musamman a North East.
Amma Muhammad Fawaz, wannan duk za a iya cewa zargi ne, tunda ba a kalli su shugabannin jam'iyyar APC suna cikin waɗanda suka fito suna nuna goyon bayan su a wannan gangami da aka yi din ba.
Sun fita, ba sun zo nan Ribadu Square ba kusa da gidana, na gan su ai.
Kamar akwai shugabannin jam'iyyar.
Akwai shugabannin jam'iyya, na ga ciyamomi na local government ma da idanuna a hotuna, a bidiyoyi, suna nuna goyon bayan su ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wanda kaga in masu zanga-zanga suka fusata, suka musu mugun duka, aka jijji musu ciwo, sai a turo musu da kaso masu tsoka a ce to su sun abun nan, gashi gashi an kafa kwamitin bincike, daga baya a ce laifin mai girma gwamna ne. Ka fahimta? Tunda ya hana su ciyamomi na ƙananan hukumomi, ya hana su kansiloli kamar yadda suka nema, wanda
Kamar kuna zargin sun yi hakan ne saboda su kwance fushinsu akan shi gwamna?
Eh, akan shi gwamna, akan shi gwamna. Kuma sun manta gwamna da wa suke dealing. Ka fahimta? Sun manta gwamna wani irin mutum ne. Yanzu misali, mutanen da ba sa iya cin akwati fa, ba sa iya cin ward, ba sa iya cin local government, su ne fa yau masu faɗa a ji a gindin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Duk wanda ka sani cewa Tinubu ya ɗauki mukami.
Ana kuma hanga dai.
Kai ɗan Adama ne ai, ka faɗa mini mutum ƙwaya ɗaya ka ce mai riƙe da mukami kaza a jihar Adamawa yana iya kawo akwatinsa makansa fa, ba ma shugaban ƙasa kanshi ba, ai duka 'yan siyasa ne. Yana iya kama kansa, ya tsaya zaɓe a karan kansa ya ci akwati, ya tsaya zaɓe a karan kansa ya ci anguwansa, ya tsaya zaɓe a karan kansa ya ci ƙaramar hukuma, uwa uba ya tsaya zaɓe a karan kansa ya ci jiha. Ka gaya mini wanda cikin waɗanda Tinubu ya ba mukami wanda yake da wannan. Baka isa ka kawo ba wallahi.
Adamawa ne.
A Adama duk waɗanda ya ba mana.
Amma watakila aka zurfafa bincike fa ba za a rasa ba.
To waye? Duk waɗanda suke da mutane, ka fahimta, suke da faɗa a ji, talaka ke sauraron su, ina tabbatar maka da an ture su a wannan gwamnati ne, an ture su. Ka je ka ɗauki faɗa kuma mutanen da fa a siyasa kun kasa convincing mutum 600 da kuɗi da tsaro da aka ba ku ka zo da shi, kun kasa convincing mutum 600 su ba ku primaries. Ka fahimta? Ku ci primaries bare ku iya shiga ma zaɓe na general election, wanda ba ɗaya ba kun tsaya 2015 abun bai yiwu ba. Primary sai da aka kwata da ƙarfi aka baku, aka hana kowa, aka ɗauka aka baku. Kuka dawo 2019 kuka kasa, kuka zo na uku, aka da 2015 tun maza na kada ko har aka da mata. Ka fahimta? Aka zo mutane suka wahala, aka kafa gwamnati, aka ɗauki mukamai aka baku, sannan da wannan ne za ku wa mutane barazana ta ina? Kaga ba zai yiwu ba ai.
A daidai wannan gaba dai za a iya cewa kamar kun ɗaura laifi abin da zai iya zama kamar zargi ne. Menene bukatan ku alal misali?
Eh, ni a karan kaina, ni da nake maka magana Fawaz, ka fahimta? Eh, ni ina ga ba daidai ba ne Ba daidai ba ne ma mutumin Najeriya ya fita ya ma Tinubu zanga-zanga. Domin kowa ya sayi rariya ya san zai zub da ruwa. Ai duk wanda ya dubi Tinubu a tsaye, ka fahimta? Yau Zayyad, kai da nake hira da kai ɗin nan, inda Tinubu na mahaifinka ne, wallahi za ka so ya zauna a gida ne ya huta. Akwai abubuwan da ba zai yi ba, amma al'ummar ƙasa
A wannan ra'ayinka ne.
Saboda bauɗewan basira, ai mai shekaru irin nasa, ai kana tunani cewa akwai abin da ba zai iya yi ba.
Ai an zaɓi Muhammadu Buhari, wataƙila shi Muhammadu Buhari ma ya fi shi Tinubu shekaru. Wannan ba za a iya cewa shekaru ne zai iya
Idan ka duba, idan ka auna Tinubu da Buhari, akwai bambanci.
Me bambanci?
Kuma ba lallai ne ya zama ma Tinubu, Buhari ya fi Tinubu shekaru ba, ba lallai ba ne. Abun da ni nake so in gane shine, ka gane misalin da nake baka, lokacin da Buhari ya hau shugabancin ƙasa da lokacin da Tinubu ya hau akwai bambanci. Idan ka zabtare, idan ka ɗauki Buhari da Tinubu, ban yi tsamman cewa Buhari ya ba ma Tinubu ratan shekara 8 ba.
Kamar shekaru nawa ya bashi?
Yau misali in ya bayar, ai ba wannan magana muke ba. Sannan shi Buhari an yi masa uzuri saboda iftila'i da ya same shi na jinya. Ya ɗauki shekaru da yawa baya ƙasa, yana fama da jinya da rashin lafiya da sauransu, wanda kusan gwamnatinsa ya zo, abubuwan da ya zo da shi bai samu ya ci musu ba, wanda wannan dalili al'umma suka yi masa uzuri, suka sake ba shi dama zaɓe na biyu, wanda kaga dama ana barin gini ne tun ran zane. Shi Buhari mun yi masa uzuri akan wannan. Ka fahimta? Mu da kan maganan da muke da kai na Bola Tinubu. Ya za ka ce ka zaɓi mutum mai shekaru irin na Tinubu a ƙasa kamar Najeriya, ka ce zai baka tsaro, zai baka kiwon lafiya, zai baka ilimi, zai farfaɗo da tattalin arziki? Ai ka san ka yaudari kanka. Wanda tunaninsa ma ya bar zuwa daidai. Ka fahimta? Tunani irin nasa, mu koma baya, ai an yi a cikin shugabannin ƙasashe da aka yi, ai ban yi tsammanin an yi shugaban ƙasa mai ƙarancin shekarun 'Yar'adua ba. Amma ka duba yadda ya saita ƙasar nan, saboda yana lokaci da ya kamata ya yi, kwakwalwansa na tafiya daidai da zamani a lokaci. Ka duba yadda ya saita ƙasar nan, duk rigiman da ake harkar man nan ne, amma a lokacin da ya zo, kan yadda ya samu ma ya rage, saboda yana da ƙarancin shekarunsa, bai kai na wanda ya bashi shugabanci ba a ƙasar nan. Amma mutane suna da irin wannan, suka je suka zaɓe sa. Sannan ya zo kuma yana dagula ƙasa, kuma ka ce za ka fita zanga-zanga. Kaga ni ban goyi bayan tsari na zanga-zanga ba, ni a nawa mahanga. So amma su waɗannan shugabancin jam'iyyar APC da suke nema ala tilas sai sun haddasa rigima tsakanin gwamnatin jiha da gwamnatin tarayya, ina so in gaya musu cewa aikin banza suke yi.
Kamar ya, ta ina za su kawo haddasa faɗa tsakanin gwamnatin jihar tarayya?
Yanzu idan Yanzu idan aka fita aka musu mugun duka, aka ba su kashi, aka kora su gida, aka jijji musu ciwo.
Su a matsayin su na magoya baya ne. A wannan a hasashen
Ina kai ga ai abun da ake tunani zai faru ne. Su a tunaninsu abun da zai faru, sai su ce ai gamna ne ya yi wannan abun ɗin. Za a ce yan PDP ne suka fita ma suka daki yan APC. Kaga daga nan ai rigima ya kunnu. Dama sun ce su suke da security, security ƙasar nan na hannunsu, rigima ya zo ya faru, aka tura musu aniyansu. Kuma ni ina so in gaya maka, gwamnati ma mai ƙarfin gaske, gwamnati ma da take da sauran kima a idanun mutane, ka fahimta, ba ta iya yi ma Fintiri komai ba, ballantana wannan gwamnatin nasu lalatacciya. Ka fahimta? Gwamnatin da talaka kullum tsine mata albarka yake da Allah wadare.
A dai tsaftace Kalamai lalatacciya, ai ba a rasa cewa akwai abubuwan da gwamnatin nan ta yi abun a zuwa yaba. Mene irin kalaman ku na siyasa?
Ai hisabi ake yi. Ai ana ai ko azaba da Allah ya zai yi wa mutane, ka fahimta, sai an yi masa hisabi, kyawawan ayyukanka da munana, wanne ya fi wani. Ka fahimta? Kamun nan a yi maka hisabi. To idan munanan ayyukanka sun rinjaye kyawawanka, wuta za ka shiga a narka maka azaba.
Wuta zai shiga dai.
Eh, to wuta zai shiga. So misali da nake so in baka, ita wannan gwamnati ta Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, azabanta ya fi yawa. Misali da nake so in baka shine, gwamnati ne ta kasa. Yanzu misali, ana rigima ne akan tallafin mai na bai ɗaya. Tallafin man nan fa, kar ka manta, ta ƙunshi komai da komai. Ita ne harkoki da take kama al'umma Sauƙin rayuwa. Sannan ka ce gwamnatin ku ba za ku iya biya ba, mutane su saya da tsada. Ka fahimta? Kuma ku ɗauki kuɗin ku ba ma wasu. A zo ana rabo. Yanzu an ce za a sayi abinci, za a raba wa mutane. Yanzu in ba wanda zuciyarsa ya mutu ba, ya lalace ba, yaushe zai je tsaya na jira a bashi abun da zai ci sadaka? Fi sabilillahi.
Kamar ya sadaka
Sa to an ce za a baka kyauta, sadaka ne ai, sai ka ce ka bi layi. Amma idan aka ɗauki, me yasa kuɗaɗen da ake warewa tallafi, an ce an ware kaza, me yasa ba za a ɗauki
Amma ku ba ku aibanta gwamnoninku na jiha ne? Misali, kaga jawabin da shi shugaban ƙasa ya ce ya ware kusan naira biliyan 570 wadda ya raba wa gwamnoni. Me yasa ba za a aibanta gwamnonin jihohi ba, ake tura wa shugaban ƙasa laifi?
Shi ai shugaban ƙasan saboda ƙarya yake yi.
Me dalili?
Ha, ai ya san abun da yake daidai, bai yi gwamna bane shi. Eh, ai ba barin gaya maka, shi yasa nake gaya maka mutum ma yayi kukan gwamnatin nan ƙarya yake yi. Shugaban ƙasa fa yayi ɗan majalisa, yayi gwamna, ya ba wani tsari da bai sani ba. Mu abun da mu muke faɗa shine bai kamata a zaɓe shugaban ƙasa ba saboda ya gama, yana buƙatan hutu.
A to ba
Shekarunsa ya ai me yasa ka ga aikin gwamnati aka yi lokacin ritaya? Saboda an yi an gaji, ya kamata, bai ma kamata ma ko da ya nuna yana son shugabancin ƙasar nan. Ka fahimta? Bai kamata a zo a zaɓe sa ba. Mu da kan maganar takaddaman su da APC suke so su yi da gwamnatin jiha. Shi Fintiri wato wani irin mutum ne wanda ba za su iya rigima da shi ba. Ka fahimta? Yau ina gaya maka, idan Tinubu ya ce zai yi faɗa da Fintiri, kamar yadda nake ganin sakataren tsare-tsare yake cewa ba lallai Fintiri ya gama ba, don misalin su Baba Mai Mangoro bai gama ba, ina mai tabbatar maka da ba lallai shi Jagaban ya gama ba. Saboda bari in gaya maka, idan ka auna, ka san dai wanda ya kamata ka kyautata masa zaton bai zai gama ba tsakanin gamna da shugaban ƙasa, ka san cewa ka fi kyautata ma shugaban ƙasa zaton cewa ba zai gama ba, domin ko a ƙafa ake zuwa lahira zayyar, ka san shugaban ƙasa ya kusa isa, saboda ya fara hange.
Wannan naku ne a Muhammad Fawaz, wannan duk ba za a kawo shi a cikin siyasa.
Za a kawo shi ai, ba ina zuwa mana.
Abin da ake magana shine idan aka ce wanda za a kyauta masa zato, tunda yanzu su a matsayin su na shugabannin jam'iyyar APC, wataƙila baka san abubuwan da aka taka.
Ai takan ai kamar yadda ya ce an gwada yi, ai an gwada yi a baya. Ai lokacin da PDP presidency ta ci amanan Fintiri, ta tsokani Fintiri, lokacin babban rigiman su Baba Mai Mangoro ne. Suka rasa wanda zai iya koran musu Baba Mai Mangoro, suka yi amfani da shi gamna a lokacin a matsayinsa na jajirtaccen mutum, ya zo ya kori Baba Mai Mangoro. Suka juya suka munafurce su, suka da Bala. Cikin wata 3 suka ce Bala ya ƙarasa wa'adin Baba Mai Mangoro, wanda da alkawarin shi gamna shi zai ƙarasa a wannan lokacin. Ya presidency ta ƙare. Shi kansa Jonathan ɗin ta kansa ya fara yi kamun ɗan takarar da aka je aka ɗauka, aka ɗauki gwamna aka bashi. Wannan ina gaya maka taɓa Fintiri ne. A lokacin ɗan takarar da aka ba ma gamna ya zo ya takarar gamna a 21 local government, ƙuri'ansa 98,917, wanda daga Central Zone ya fito, wanda ƙuri'ansa bai isa mai da kai senator a Central Zone ba. Ya kashe jam'iyyar PDP murus, ya koma jam'iyyar APC. Yana cikin jam'iyyar APC ya yi mata mubaya'a tsundum, ya koma da ƙuri'ansa da yake gani cewa sun zaɓe sa 98,917, wanda shi mai girma gwamna Ahmadu Umaru Fintiri ya dawo. Ka fahimta? Ya dawo ya raya jam'iyyar, ya tada ita bayan PDP sakamakon cin mutuncin Ahmadu Umaru Fintiri da ta yi, ta ruguje daga presidency, ta faɗi shugaban ƙasa, ta faɗi gwamnoni. Amma saboda ya nuna musu aya, ya ɗauko Fintiri, bai da gamna, bai da senatoci, bai da House of Assemblies, bai da shugaban ƙasa, ya zo ya kada gamna mai ci.
Amma duk wannan ana ganin ai rigingimu na jam'iyyar APC ne ta bashi wannan dama. Wannan duk
Ai matsalar da nake so in nuna maka, su waɗannan mutane da ba su da kowa a siyasa, ba su da komai a siyasa, su ne suke ƙoƙari su riƙa yi ma gwamnan muzurai, Suna nuna masa, suna zazzare idanu, suna nuna masa fa mu ne fa, in ba dun mu ba ba za ka kai ba. Amma in ba haka ba, wani in kura na maganin zawo ta yi wa kanta mana. In ni zan iya baka gwamna, ni in ba ma kaina mana. Ai su sun nema, shine mu maganar da muke yi. Sannan idan ka auna maganganu da ɗan maji suna kan hanya. Menene kan hanya? Shine yaya za a yi ana ƙoƙari a ƙwaci 'yanci, a seta ƙasa, al'amura su daidaita, su kansu na ƙasassun nan ba sai sun fita sun nema ba a gun mutane. Sannan yau a irin wannan hali da ake ciki a yi amfani da su wajen cin mutuncin mutane.
Amma dai wannan duk zargi za ku yi, kuna cewa an yi amfani da su, kamar shugabansu ya fito ya kare kansa cewa su fa sun fito ne su yaba wa shi shugaba Bola Ahmed Tinubu saboda yadda ake kyautata musu a wannan gwamnati.
A'a, babu, ba haka suke ba, haka yace ba Zayyad. Ya ce sun yi amfani da wannan dama ne a madadin su fita zanga-zanga. Ka fahimta? Ai ya yaba kalaman da shi ɗan maji ya yama shi ɗan maji gyara. Ai na saurari hiran shi shugaban na ƙasassu. Wato abun da ya sa ka ga ba mu cika son magana ba, mu fahimtar mu, ka fahimta, daban da su waɗannan sabbin yanka a siyasa ɗin. Mun yi goge wanda in za mu yi magana namu za ta yi tsami a kan nasu, saboda ba za mu bari su wofantar da tunanin mutane ba. Mu kuma duk ƙoƙarin da muke, muna ƙoƙari mu cire son zuciya kaso 60 cikin 100 na abubuwan da za mu faɗa. So shi yasa maganganunmu ba zai daidai da nasu ba. Su suka ce saboda a irin wannan ne za su samu su shigo da kokensu na yadda za a saurare su, su kuma a biya musu buƙatunsu da suke da shi. Kaga wannan hujja da shi shugabansu ya kawo, wannan daidai ne. Amma yadda kuma aka fassara su, wanda wannan ba daidai ba ne, wanda inda shi kuma in ka saurari bayanan da shi ɗan maji ya yi wa nakasassu, ya taimake su ne, saboda mutane da yawa sun fusata ai. Yau ya masu lafiya masu fita su nema, masu daman su fita suna kuka, ko ku fita ku ce kuna murna, shine dan haska musu, suka fita kuma suka yi balancing waɗannan. Amma bayan maganganun da shi ɗan maje da waɗannan, naji sun turo wani yaro, shi kuma yana ƙoƙari ya nuna cewa ai ga wannan. To amma ka san abun da yasa nake gaya maka su ba lissafi a lamarinsu. Yanzu kaga shi bayanin da shi shugabansu ya yi, ya nuna sun yi ne a karan kansu. Amma idan ka saurari bayanan da shi yaron nan ya yi, ya nuna cewa sun yi sponsoring su ne, daga gunsu abun ya fito kai tsaye. Shi yasa suke kare abun da suka yi, shi yasa su da su ya su, ka fahimta, an zaɓi sabbin yanka ne.
A ina kenan?
A APC. APC ta mutu, sabbin yanka ne a cikinta. Shi yasa kaga kullum nake addu'a da roƙon Allah dukkanin wani mutum da ke cikin APC mai mutunci, mai daraja da kima ya fita daga cikinta. Ka fahimta? Domin a jam'iyyar APC ne kaɗai za a ƙirga shugabanninta, a ɗaukin maka irin su Kugama, a kira maka irin su Yahan Manjuldi, a kira maka irin su Muhammad Hassan Turaki. Ka fahimta? Waɗannan mutane ne jajirtattu waɗanda suke iya kawo yanke su kawo mutum wani katon banza ya cika cikinsa kawai ya fito ya ce ba sa buƙatar su a jam'iyya, su tafi inda za su je.
A dai tsaftace kalamai.
Ha, to in ba katon banza ba, siyasa fa muke yanzu. Ni Abdul in ce ba na buƙatan ka a harka na jarida, tun da kai ba kai kaɗai ba ne. Akwai Voice of Arewa, akwai tashoshin da muke da su, akwai Y2S na ya'un nan, akwai waye. Sai yanzu misali, saboda ina da wani personal interest da Zich Online ko da Voice of Arewa, sai in ce ba ma buƙatan su kwata-kwata. Ai na zama katon banza. Saboda duk yadda mutum in a siyasa ne kana da buƙata, yanzu su tunaninsu shine ai suna da gwamnati a sama, wanda gwamnatinsu su kansu ma ba su ma san ta ina za su fara ba, ballantana su yi ƙoƙarin imposing money. Ta yaya kake tunani yanzu irin yadda mutane suka zo wuya, zaka zo ka ce zaka kawo musu wanda kake so? Ai sai dai duk a taro a malahira shigan yan bori. Kuma bari in gaya maka, wallahi Zayyad, kaga duk irin barazana da ake mutane na jami'an tsaron nan, wallahi lokaci ne za a kai lokacin da ba za a iya controlling mutane ba. Domin an yi a ƙasar nan ai shi jami'in tsaro da bindigansa da komai yake fita da gudu, yake rasa yadda zai yake cire kayansa. An yi ai Saboda an kai mutane bango. Har yanzu a ƙasar nan ba a da jami'an tsaron da za su iya kwantar da tarzoma. Talaka na ganin jami'in tsaron nan fa daidai yake da shi, marabansu kawai bindiga ne. Wallahi akwai jami'in tsaron da in kuka tuɓe za ku ba Muhammad ta iska da shi, wallahi mugun duka za ka masa. Amma duka ba a kai wannan mataki ba. Su kuma waɗannan suna ƙoƙarin su kai waɗannan mataki. Yanzu kana ga suna ga za su iya murɗa zaɓe ne gaba a bar su. Kun hana talaka abin da za su ci. Mu mun haƙura, ba za mu yi zanga-zanga ba. Mun dogara ga Allah, muna neman Allah ya kawo mana mafita. Ba za mu yi zanga-zanga ba, za mu fita mu je mu roƙi wani ba, amma kuma mu ba za mu bari wani ya zo ya kassara mu ba. Ka fahimta? So dole mu tashi, domin da mu zauna yunwa ya kashe mu a gidajenmu, ina gaya maka, gara mu fita harsashi ya kashe mu, su ɗauki duk alhakinmu da muka yi a nan duniya, mu tafi lahira salin alin, su su je su abun nan nasu. Domin su ba su yarda cewa za a tashi kiyama ba. Ai su suna cikin mutanen nan ne da Allah ke cewa za amman lazina kafaru Allah yub'asun. Allah ke mayar musu da aya cewa haka ne.
Ku daina fassara Kuna fassara abin da babu shi.
Ai duk mutumin da yake tuna zai abun da ya ga dama saboda yana da dama, to bai ɗauka cewa akwai hisabi ba ne, bai ɗauka cewa akwai sira'i ne ma da Allah ke cewa wa in minkum, babu wani daga cikin ku illa wariduha, sai ya bi ta kanta ɗin nan ba. Ai ba su yarda akwai ba ne. Shi yasa suke tunani yanzu mun samu dama da za mu taka kowa, za mu ce kowa ba kowa ba ne, kowa bai isa ba. Yanzu muna da security, muna da wa'a. Yanzu zanga-zanga kan ma akwai wanda ya kamata ya zanga-zanga ne irin jami'an tsaron ƙasar nan?
Saboda me?
Su ne ba a ba su albashi da yake isan su, su ne hakkin kare ran mutane yake a hannunsu.
Wannan ka kun yi bincike ne ko su suka gaya muku?
To har suka fita hana zanga-zangar nan ba su karɓi albashi ba gwamnatin tarayya. Ba a yi albashi ba a lokacin 1 ga watan Agus. Ka ji wannan magana daga bakina, saboda akwai ma'aikacin da nake bin sa bashi, ya tabbatar mini da ba a biya shi ba, ma'aikaci kuma na uniform. Wannan ka ji daga bakina. Ai su ya kama su ne da zanga-zanga, ai ba mu ba. Mu dama ai ba mu dogara da su a ba mu ba zayyar.
Cikin wannan.
Eh, zan shigo mu ci gaba da wayar da mutane kai ko da su ba sa so.